Muku barka da kasancewa da ku a yau, inda zan kawo muku labaran yau wanda tashar Hausa 24 ke gabatarwa. A inda za ku je shugabannin Saudiya da Iran karon farko sun tattauna akan rikicin Gaza. A inda kuma za ku ji shugaban ƙasa Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabon shugaban EFCC. A ɓangaren kasuwanci kuma, yanda hauhawan farashin abinci ke gurguntar da ƙwan kaji a Kano. Kanun labaran kuka saurara, ku biyo mu don jin cikakken labaran. Kofofin yada labaran Iran da Saudiya sun ce shugabannin ƙasashen guda biyu sun tattauna batu akan rikicin Isra'ila da Falasdinawa. A wata tattaunawa ta farko ta wayar tarho tun bayan da suka dawo da hurɗa diflomasiya a tsakaninsu. Sun ce shugaba Ibrahim Raisi da yarima mai jiran gado na Saudiya, Muhammad bin Salman, sun yi magana a kan buƙatar kawo ƙarshen abin da ya bayyana a matsayin laifukan yaƙi a Gaza da Isra'ila ke aikatawa. Kamfanin dillancin labaran Saudiya ya ce Riyadh ta jaddada yunƙurin goyon bayanta ga Falasɗinawa da kuma buƙata a shawo kan lamarin ta hanyar diflomasiyya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 340 ne aka matsantawa barin muhallinsu, yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-haren martani ga harin da Hamas ta kai a ranar Asabar. Bisa iko da aka baiwa shugaban ƙasa Bola Tinubu, kamar yadda aka kafa a sashe na biyu na dokar hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta 2004, shugaban hukuma da mabuɗin hukumar, banda tsofaffin ma'aikata za a naɗa su. Shugaban ƙasa Tinubu ya amince da naɗin da aka yi wa Mr. Olu Okoyede a matsayin sabon hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa EFCC na tsawon shekara 4 a matakin farko. Har sai an tabbatar da majalisar dattawa, Mr. Ola Olu Okoyede, lauya mai shekara 22, a matsayin mai ba da shawara kan bin ka'ida kuma ƙwararre kan gudanar da zamba da bayanan kamfanoni. Yana da gogewa a harkokin hukumar EFCC, inda ya taɓa riƙe muƙamin shugaban ma'aikacin fadar shugaban ƙasa na shekara 2016 zuwa 2018 da kuma sakataren hukumar na shekara 2018 zuwa 2023. Don haka ya cika sharɗa da doka ta gindaya na naɗa shi a matsayin shugaban hukumar EFCC. Ƙarancin kwai na ƙara kunno kai a Kano sakamakon rufe guraren kwan kajin da dama sakamakon tsadar kayan abinci a jihar. A cikin wata 6 da suka gabata, kusan kashi 80 a cikin 100 na samun kwan kajin a jihar sun bar sana'ar kwan kajin yayin da farashin abinci ke ci gaba da karuwa. Manoman kajin suna ƙidayar asara da suke yi. Habibu Abdulhadi Abibu, wani manomin kwan kaji a Turin Huzurci, ƙaramar hukumar Kano, na ɗaya daga cikin manoma da lamarin ya shafa. Habibu ya bayyana cewa ya rasa bege a wannan sana'ar. Wannan lamarin ya sa shi rufe gonar kwan kajinsa saboda ya kasa ciyar da tsuntsayensa sakamakon hauhawar farashin kayan abinci.